Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kai Ne Sirrina, wanda Maman Shakur ta rubuta mana, ni kuma Maman Hanifa da nike ƙoƙarin kawo muku nike ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kai Ne Sirri Na kashi na 17. Kafin Umma ta ba Marufai da amsa, ta ƙara jeho mata wata tambayar. "Umma, me yasa na ga duk sun sa glass? Umma, daga ina suka zo?" Ta faɗi magana tana kallon fuskar mom. Umma ta kasa magana, ta ƙarasa ta rasa me za ta yi a wannan gaban, farin cikin ganin ‘yarta har ta tuna su, ko baƙin cikin ta manta waɗanda suka taimake ta, ciki har da abin ƙaunarta, mijinta. Umma ta ƙara kecewa da kuka. Alhaji ya yi jarumtar yin magana ta hanyar kallon ƙanin nashi ya ce, "Young malam, me ke faruwa? Explain, ka sa mu a duhu. Me yasa ta manta mutanen da suka taimake ta da mijinta?" Mutumin ya gyara zama ya ce, "Yaya, amma Rufaida samu ta manta iyayenta baki ɗaya da rayuwarta na da. Ta shiga duniya kamar yadda kuka ji ta faɗa ɗazu. Duk wani rayuwa da ta yi bayan ta bar gidanku, ta yi shi ne ba ta cikin asalin hankalinta, tana cikin sammu. Shi yasa ta manta su, amma za ta tuna su nan ba da jimawa ba. Tashin ta yanzu ta gani ne kamar daga bacci ta tashi. Rayuwar da ta yi kamar mafarki ne, sai a hankali za ta dinga tuna su kaɗan kaɗan. Ku ba ta lokaci, za ta warke, duk za ta tuna ku. Wannan ba wata babbar matsala ba ce." Rufaida da ta kwantar da kanta a jikin Umma, a hankali ta ce, "Maganar wa Baffa yake yi, Umma?" Umma ta ɗan shafa kanta, "Zan faɗa miki anjima." Sai a lokacin mom ta yi magana, "Na kasa gane this whole thing. Su waye iyayen Rufaida da har suka mutu? Ita Duduwa da ta kira kanta kakar Rufaida, who is she then? A ina suka san Rufaida?" Dad ya yi gyaran murya, "The only person that can answer that question is Duduwa." Barak cikin fushi ya ce, "Babu wacce zai kira matar nan gidan nan. Juya min kwakwalwar mata suke yi. They did something to her." Ya kamata ya kama kwalar malamin, mai kai ma Rufaida? Kowa na falon ya miƙe tsaye. Dad ya riƙe hannun Barak, "Son, let him go. Ka sake shi, ba abin da ya ma daughter." "I said let him go." Da ƙyar Barak ya sake shi, idanun shi sun yi ja. Dad ya zaunar da shi, ya dawo yana ba ma malamin haƙuri wanda ya nuna ba komi. Dad ya koma kan Barak yana mai faɗa, yana faɗa, "Na sha faɗa ma, idan rai ya ɓaci kar hankali ya gushe. Idan kai tunanin komai, everything makes sense. Zai yi yaron Dudu ya tsinci Rufaida ya ɗauke ta, shi yasa ma Duduwa hate her so much. Understand and get it once. Rayuwar da daughter ta yi da mu, ta yi shi ne kamar a mafarki. She will remember us, amma ba yanzu ba." Baraka ya shiru, ya ɗaura kan shi akan cinyar shi, ya rasa me zai yi ya ji daɗi. Zuciyar shi na mugun zafi, kan shi kamar zai zuba zai kamar an zuba garwashi. Ƙaran wayar da ya ji ya sa ya ɗago kan shi a hankali, suka haɗa ido da Rufaida. Harara ta ɓalla mishi saboda ta ji haushin yadda ya shaƙe baffanta. Jin magana Alhaji ya sa kallon ya koma kan shi. A ruɗe ya ce, "Garin yaya? Gani nan dawowa. Ku haɗu ku kama ta a kulle yanda ba za ta fita ba." Ya katse wayar tashi a hankali ya bayyana ƙarara tashin hankali ya bayyana ƙarara a fuskar shi. Umma ta fara tambaya, "Lafiya, Alhaji?" Share gumin kan shi yayi ya ce, "Mai gadin gidan Hajara, kishiyar Umma, ya kira ni wai Hajara ta haukace, ta fito sai raye-raye take, tana cire kaya, tana kiran Rufaida. An kasa kama ta, dole na tafi Abuja yanzu." Ya kalli Dad ya ce, "Alhaji, don Allah ina son ke ka cewa da ƴan ka ina son kai da cewa da ƴan uwana da Rufaida." Alhaji Dad ya washe baki, "To, ba matsala." Ya tashi, mom da Amma suka yi gaba. Baraka ki matsawa daidai da nan da can don ya riƙe hannun shi suka Dad ya riƙe hannun shi suka fita daga ɗakin. Alhaji ya fuskanci yayan shi ya ce, "Yaya, ina so ku saurare ni. Mun ga Rufaida, shine kuma abin da muke ta addu'a akai ko?" Suka amsa da haka.
Haka ne, amma da muka ganta mun tarar da ita a matsayin mata aure, kuma ga miji salihi mai taimako, ga tausayi, mai kuma santa. Tashi ya matsa kusa da Umma da ke kallon shi, ya riƙe hannunta. Abinda nake shirin faɗa na san zaki zai miki wuyan yi, amma ina so ki duba mutuncin mutanen nan da kuma abinda suka yi ma 'yarmu. Na nuna mata su kulawa suka aurar da ita ga miji na gari. Ya ɗan ja numfashi kafin ya ci gaba. Alhamdulillah, mun gode ma Allah da ya bayyana mana 'yarmu. Duk da Rufaida bata tuna su ba, ba zai sa mu tafi da ita ba. Bata ƙarƙashin mu a yanzu, tana ƙarƙashin mijinta. Hukunci na shine za mu bar ta a nan, mu tafi mu dinga zuwa duba ta. Ya ƙarasa magana yana kallon Umma da ke hawaye. A hankali ta girgiza mai kai. Na yarda da abin da ka ce, na amince. Ba za mu taɓa karɓar Rufaida daga hannun Barak ba. Ya kalli yayan shi, shi ma ya nuna amincewar shi. Kowa na ɗakin ya nuna amincewar shi, alamun Alhaji ya ma Umma da ido. Umma ta share hawayenta, ta juya ta kalli Rufaida, ta riƙe mata hannu ta ce, "Bebin mama." Rufaida ta kalle ta. Umma ta ce, Ina so ki zauna a gidan nan da waɗannan Turawan. Za mu je gida, antinki ba ta da lafiya, za mu kai ta asibiti, kin ji?" Rufaida ta lankwasa kai. Umma, ni dai ba zan zauna da su ba, ba na son su, ba na son gidan. Ina son na je school gobe tunda na riga na yi latti yau." Umma ta miƙa ma Alhaji Rayan da ya yi bacci, ta juyo ta fuskanci Rufaida ta ce, "Bebin mama, ina so ki saurare ni ki ji abin da zan faɗa miki." Umma na ta faɗi ma Rufaida komi kan Rufaida ya caji kalma ɗaya kwakwalwarta ta fi riƙewa: mata aure ce, matar Barak. Kanta ta cusa a cinya, ta fara rafka uban kuka ba na wasa ba. "Wallahi ba zan yarda ba, Allah ba na son shi. Mutumin da ya shaƙe wuyan Baffa yanzun nan, wallahi ba na son shi. Ni ba zan zauna ba, ku zan bi mu je gidanmu." Yayan Alhaji ya tashi ya zo gabanta ya ce, "Rufaida." Ya da ya daka mata tsawa, jikinta ya fara rawa don tana mugun tsoron Baffa. Yaya yana tana tsoron mu, tana mugun tsoron Baffa ya cika ya saboda ya cika faɗa ga fushi. "Idan na ji kin ƙara cewa ba ki son Barak, sai na karya ki." Young Malam ya ce, "Za ki tuna komi, so dolen ki ki zauna da su. Yanda kika zauna da su da, haka za ki zauna da su yanzu. Shashancin banza kawai. Yanzu ba mu da iko da ke sai yanda mijinki ya ce. Mu ba butulu ba ne da za mu goya miki baya. Ba za mu taɓa gode ma mutanen nan ta hanyar tafiya da ke ba. Kina ji na?" Ta ɗaga kai da sauri tana zaro ido. Ya kalli mai gadi ya ce, "Kira su, mun gama." Mai gadi ya fita don kiran su. Shigowa su Daddy suka yi, kowa ya nemi wuri ya zauna. Fara idanun shi na kan Rufaida da ya ga tana kuka sosai, kamar yayi magana sai kuma ya shiru, ya dukar da kanshi a ƙasa. Alhaji ya yi gyaran murya ya ce, "Alhaji, za mu tafi." Da sauri Barak ya ɗago kanshi ya kalli Alhaji. Alhaji ya sikin ma Barak tattausan murmushi kafin ya juya ga Daddy ya ce, "Mun gode da kula 'yarmu da kuka yi da zaɓa mata miji na gari da kuka yi. Na gode, Alhaji. Babbar gaisuwa ta da fatan alheri gare ka, Barak. Allah ya ƙara ɗaukaka ka ya baka zuri'a ta gari. Na gode da ba ma 'yata so da kulawa." Barak ya sadda kan shi ƙasa. Alhaji ya ci gaba, "Ga Rufaida nan, insha Allahu za mu dinga zuwa duba ta. Allah ya saka muku da alkhairi." Ya juya ya kalli Rufaida ya ce, "Ki ma mijinki da iyayenki biyayya. In har aka kawo min ƙararki sai na saba miki. Kina ji na ko?" Ta gyaɗa kai tana share hawaye. Dad ya yi magana, "Ba za ku tafi da ita ta ɗan zauna da ku ba? Mun san kuna buƙatar ƴarku, ita ma haka abin zai mata yawa, ta warke kuma ta ci gaba da zama da wayanda bata sani ba." Alhaji ya murmushi, "Ta san ku, sai tana zama da ku ɗin ne ai za ta tuna ku. Yanzu ba ta ƙarƙashin mu, tana ƙarƙashin inuwar auren Barak ne. Haka Allah ya kaddara. Mun gode ƙwarai." Ya kalli Mom ya ce, "Mun gode ma." Ya kalli Amma ya ce, "Mun gode ma, mun gode ma." Umma da su Baffa suka gwaggode musu kafin kowa ya miƙe tsaye za su tafi. Duk suka tashi, Rufaida ta riƙe zanin Umma tana kuka. "Ni wallahi ki dawo, ba na son gidan nan, zan bi ku." Umma ta shafa kanta, "Ba na ce zan dawo ba? Ki yi haƙuri, kin ji baby na?" Rufaida ta maƙe kafaɗa tana kuka cikin ɓacin rai. Baffa sarkin masifa ya daka mata tsawa, ya yi mana shiru kafin na fasa bakin nan.
Sake ta, sake ta. Bakinta ta riƙe tana hawaye. Ya kalli Barak ya ce, "Kai ta ɗaki ta sha magani, ta maganinta ta yi bacci. Bata gama warkewa ba, ba ta buƙatar all this risk." A hankali Barak ya tako inda take, ya miƙa mata hannu. Maƙe kafaɗa ta yi da baffa ya mata wani mugun kallo, bata san sadda ta bashi ba. Tana tafiya a hankali suka fita daga ɗakin. Part ɗin shi ya kai ta, ya buɗe suka shiga. Su kuma su Alhaji suka bar gidan, Dad da su Amma suka dawo ciki. Kowa yana mamakin abin da ya faru yau. Suna shiga ɗakin ta fisge hannunta tana turo baki. Kuma ni mutum ya sake ya sake ni, tunda dai ba hannun shi ya riƙe ba. Ta nemi kujera ta zauna a hankali tana cije leɓe. Barak bai ce komai ba sai dan murmushi da ya a ran shi ce, "So real Rufaida na da masifa. Oh God, save me." Fita yayi daga ɗakin ya tafi ɓangaren Amma, ya ganta tare da Mom. Ya ce, "Mommy, ina magungunan ta?" Mom ta ɗauko ta bashi. Ya juya zai fita ta kira shi, "Son, ya dawo, ka bi ta a hankali, ka yi haƙuri da komai za ta yi, kaji? Kar ka ɓata mata rai, ka dai ga bata da lafiya. An jima zan shigo na ganta." Ya juya ya fita. Ko da ya shiga ɗakin ya tarar da ita a zaune, ta daina sai kumbure-kumburen da take yi. Ya ɗauko goran ruwan faro da maganin da ya kawo mata ya ɓalla ya miƙa mata. "Sha maganin ki, baby na." Ta kalle shi ta ɓalla mai harara. "Ni ba zan sha ba, malam. Kuma ni ka bani kayan sawa na, zan yi wanka na canza kayan nan." Ya daɗe tsaye yana kallon yadda take murguɗa mai baki. Tsugunnawa yi a gabanta ya ce, "Naji, but please take it and drink. Baki da lafiya, an ce ba za a sha ba." "Wai ni dole ne? Wallahi ni ba ruwana da mutum. Wai mijina ne. Ai ba ni na ce ina so ba. Ni gidanmu zaka kai ni gobe." Ehe. Tana ƙarasa magana ta bi ta gefen shi, ta yi hanyar wata ƙofa ta gani, ta sa hannu ta buɗe, ta bi wurin ta ƙara ganin wani ƙofan ta buɗe, ta ga bedroom. Ta ƙarasa shiga ɗakin, ta nemi bakin gado ta zauna da ƙyar, ta sauke ajiyar zuciya tana shafa cikin ta. "Wai me ya sanya ciki na ke ciwo? Wayo zafi wallahi," ta faɗa a raunane. Zip ɗin rigarta ta zage, ta cire rigar daga jikinta don warin asibitin rigar yake mata, wanda hakan ke son ya sa ta amai. Ya rage daga ita sai skirt da bra. Ta tashi tsaye tana ƙoƙarin zage zip ɗin skirt ɗin, ta ji an buɗe ƙofa an shigo. Ganin Barak ɗauke da maganin a hannun shi yana wani irin kallon ta yasa ta fara neman rigarta da ke kan gado. Barak ya mata haƙuri, rabon da ya ga jikinta har ya manta. Sa hannu ya tura ƙofar ta rufe, sannan ya ƙarasa shigowa ɗakin. "Wai me haka? Can't you see that I'm changing? Ka fita mana," Rufaida ta faɗa a masifance. Barak ya sakin mata murmushi tare da lankwasa kai alamun a'a kaman yadda take yi. Alamun a'a kamar yadda take. Ɗaukar rigar ta yi ta sa a gaban ƙirjinta tana nuna shi da yatsa. "Wai kai baturen nan wani irin maye ne?" Sai da ta kai bargo sannan ya sa hannu shi ta bayanta ya haɗa ta da jikin shi. Rufaida ta rufe ido gam, jikinta ko ina na rawa. Murmushi ya sake yi a ran shi ya ce, "One character in common. Rufaidan da din and now, Rufaidan da and now duk matsorata ne." Duko da kanshi yayi ya kai bakin shi setin kunnenta ya ce, "Ni ma ya Rufaida ne." Rufaida ta sa hannu ta rufe kunnenta, rigar ta faɗi a ƙasa. Buɗe ido ta yi, suna ido suka haɗa ido, ta sake kulle idonta. "Let me go. Wai me haka? I hate this stuff. Please let me go, Barak." Ya sa hannu ya kai wuyanta yana mata waiwaye zuwa ƙasa. "Only if you take your drugs." Jin hannun shi na gab da kaiwa kirjinta ta riƙe hannun, muryarta na rawa sosai ta ce, "To bani zan sha." Baraka ya murmushi, "Okay." Ya miƙa mata maganin, ta karɓa cikin sarƙewar murya ta ce, "Ai sai na sha ruwa zan iya sha." Barak ya ƙara murmushi ganin duk ta ruɗe, ya miƙa mata ruwan goron hannun shi. Ta sha kafin ta runtse ido, ta watsa maganin a bakinta ta haɗiye, ta ƙara shan ruwa da sauri, sannan ta rufe goron ruwan. Ta yi shiru ya mata wani bake-bake, ya ƙi bari ta wuce. Ɗago idanunta ta yi ta ga ita yake kallon. Da sauri ta juyar da kanta tare da folding hannayenta akan kirjinta tana kunkuni. Ni na fa gaji da kallon nan. Ni mutum ma ya bani hanya na wuce, sai wani kallo na ake.
To tubarkalla, masha Allah, ni kambun baka baya kama ni, iyayena sun tofe ni da li'ilafi. Hannu Baraka ya sa ya juyo da fuskarta ta fuskance shi. Ba ta yi tsammani ba ta ji ya haɗa bakin shi da nata. Ta yi ƙoƙarin ƙwacewa kanta ta kasa, sai da ya yi wasa da ita sosai sannan ya sake ta. Ta fashe da kuka tana buga mai rigarta. Dariya ya yi sosai kafin ya sa hannu ya riƙe rigar. "Oya, tashi ki je ki wankan mu tafi gidanmu yanda za mu fi yin amarcin da kyau ko?" Ya ƙara shi magana tare da kashe mata ido ɗaya. Baƙin ciki kamar ya kashe ta, cike da masifa ta ce, "Babu inda zani, a nan zan ta zama, a nan zan ta zama na, kuma wallahi ni sai ka kai ni gidanmu, kuma sai na haɗa ka da babanmu in ce taɓa ni kake yi." Baraka ya zaro ido yana murmushi, "Haba baby na, kullum fa haka muke yi da har da ma wanda ya fi wannan, shine yanzu zaki faɗa ai miki dariya a ce kina tona asirin mijinki." Ta fashe da kuka ta ɗaubra daga kan gado da ya cire mata ta buga mai a baya. "Ni kar ka sake cewa haka, bana komi da kai, ni bana ma son ka, bana son bature, ba su da ƙarfi kuma ba su da ƙarfin ƙashi, ƙashinsu gabaki ɗaya biscuit bone ne, abu kaɗan karyewa kuke yi, ga su da yawan yin ciwo, ragwaye ne ku, ragwaye ne ku." Wayoyi te mai gwalo, "Mu ne ragwaye baby na?" Ya taso zai kama ta, ta juya za ta gudu, cikin ta ya wani murɗa, hakan ya sa ta baya za ta faɗi. Baraka ya riƙe ta da sauri, "Baby na, are you okay?" Riƙe shi ta yi da ƙarfi tana cije leɓe. "Osh, ciki na ciwo," ta faɗa a hankali tana shirin kuka. Baraka ce, "Sorry, zan faɗa ma doctor." Hannun shi ya ɗaura akan cikin nata yana shafawa. A hankali ta lamo tana jin saukar ɗumin hannun shi a cikin cikin nata. Hakan yasa ta ji ciwon na raguwa kaɗan kaɗan. "I can't forget lokacin da kika ce I love you, Uncle B." Gyara kwanciya ta yi a jikin shi ta kura mai ido. "Ni na ce haka?" Ta murguɗa mai baki. "I don't love you." Ta lumshe ido a haka bacci mai nauyi ya gaba da ita. Kwantar da ita yayi akan gadon. "I love you so much." Ya yi ma goshinta kiss ya ja bargon ya lulluɓe ta. Bayi ya shiga ya yi wanka a gurguje ya shirya ya ɗauka keys ɗin shi. Ya fita kwaso mata kayanta ya yi a babban akwati ya saka a boot, sannan ya koma ya kulle gidan. Ya shiga mota, mai gadi ya buɗe mai gate, sannan ya dawo ya tsaya wurin glass ɗin direba. Ganin hakan ya sa Baraka ya kashe motar ya juyo ce, "Any problem, Sama'ila? PA bai biya ka albashinka ba ne?" Mai gadi ya girgiza kai. Barak ya biya mu, akwai abin da nake son faɗa ma. Barak ya fito daga motar ya rufe. Mu koma inuwa mu fita daga rana. Bayan sun zauna akan benci mai gadi, sannan mai gadin ya fara magana. "Ranar da matarka ta rasa bebinta akwai wani abu da ya faru, mai gidana." Barak ya bashi duka hankalin shi. "Bayan Jonathan ya bar kakar matarka ta shiga gida, ni na ce bari na je shago na siyo garin rogo. Ko da na fita na ji an kira sallah, sai na tsaya a masallacin ne sallah. Bayan na idan ne na fita na tafi shago na siyo garin kwaki. Ina fitowa na ga kakar matarka na tafiya tana waige-waige, sai can na ga wata katuwar jeep ta faka a gabanta ta ɗauke ta." Cikin sauri Baraka ce, "Ka san wanda ke motar wanda ya ɗauke ta?" Mai gadi ya ce, "Oga, Nana na gani. Nana wadda lokacin kana zuwa da ni ofis ɗinka take zuwa neman ka. Ina ta mamaki ya aka yi Nana ta san kakar matarka, shi yasa na ce duk in na ganka zan faɗa maka." Baraka miƙe tsaye yana huci, "Thank you, Sama'ila, zan ganka gobe." Sama'ila ya washe baki, ya san ganin alheri Baraka zai masa. "Na gode yallaɓai, Allah ya kare mana kai, Allah ya ja zamanin ka." Baraka ya shiga motar shi da sauri ya ja da ƙarfin tsiya, tuƙin hauka yake kan shi ya yi caji. Yanzu ina zai ga Nana? Ina zai ganta? Oh, tunanin kaɗan ya yi ya ɗauko wayar shi ya yi dialing number Muzammil. Ringing biyu ya ɗauka. "Hello, hello boy, I need you. Ka same ni a gidan gonar Nana da ke Waterboard." Muzammil ya ce, "Bi Nana again? Me kuma ya faru?" "Just mu haɗu a wurin, ina jiran ka." Baraka ya daki sitiyarin motar dan gani yake yi baya sauri. "Bana forgiving abin da aka ma Rufaida. Nana, ke kika turo aka kashe min ɗa, aka wahalar da matata." Ƙara gudun motar shi yayi, faka motar shi yayi a wajen ginin A wajen gidan. Ganin motar Nana ya sa ya tabbatar tana nan. Ya buɗe gate ya shiga. A hankali ya buɗe ƙofar da zai sada shi da falo. Ya shiga yana tafiya a hankali, babu kowa a falo sai warin giya da ke tashi da kuma bra ɗan da wando da ya gani akan sofa. Tsaki ya ɗaga kafa ya ci gaba da tafiya. Ganin wata ƙofa ya sa ya ɗaura hannu akan handle ɗin zai buɗe. Jin numfashi da gurnani ya sa ya tsaya. Ya kasa kunne. "Nana, ki bar ni na shiga, kar na mutu. Kin tayar min da hankali, please." Muryar Nana ya ji ta ce, "Sai ka faɗa mini cikin ya zube, dan Duduwa ta ce mini ya zube. Baraka ya tabbatar ma da hakan?" Baraka ya riƙe zuciyar shi da ƙarfi da ya ji PA ya ce, "Ɗazu da safe sai da muka yi waya da shi, ya ma ce kar na zo aiki. Cikin ya zube, sai kula da matar shi, zai kula da yarinya kafin ya yi resuming. Yanzu dai barni na shiga, bayan haka ko me kike son zan yi duk, ko da zuwa ɗauko miki Duduwa ne daga Gujungu." Barak bai san lokacin da ya sa kafa ya daki ƙofar ta buɗe ba. Wani tsalle ya hau kan gadon ya shaƙo wuyan PA ya fara duka yana jijjiga shi. "How could you?" Ya daki cikin shi ya shaƙe mai wuya gam. PA ya fara kakarin mutuwa. Nana da ta nemo zani ta ɗaura ta zo ta riƙe Barak. "B, let him go, ka sake shi." Jin muryar Nana, halittar da ya fi tsana a duniya, ya sa hankalin shi ya ƙara gushewa. Hankaɗa PA ya yi a ƙasa, ya jiyo ya kwashe Nana da wani gigitaccen mari. Ya rufe ta da duka yana bol da ita tana ihu. A hankali Barak ya ji saukar abin da bai san takamaiman me ba a kan shi. Ya ji abu na bin kan shi wanda ya kasa gane jini ne ko ruwa. Juyawa ya don damƙar PA, ya ji an fisge gilashin idon shi anyar. Duhu ya bayyana a ganin shi. PA ya ɗago dogon ƙarfen mai tsinin baki ya ƙara buga ma Barak a kai. Take Barak ya ji jiri na ɗiban shi, amma ya ƙi barin kan shi ya kai ƙasa. Ya riƙe gwiwar shi yana tofar da jini daga bakin shi. PA ya ɗaga ƙafa ya bol da ƙafar Barak. Barak ya ƙara ya zube a ƙasa, ya fara taɓe-taɓe yana neman gilashin idon shi. PA ya take hannun Barak da ya ga yana gab da taɓo gilashin. Ya sa ɗayar ƙafar shi ya yi bol da gilashin ɗin ya fashe. PA ya dariya mai ƙara. "I have always hate you, Barak. Ban taɓa son ka for a single minute ba. I'm jealous of you. Kullum ni kenan ka maida ni mutum mara amfani, mai aiki a ƙarƙashin ka, mai kwaso ma takardu ya sa ma a mota, mai biyan workers ɗinka." Ya cije leɓe. "I hate you, Barak. You killing my future. Shi ya sanya duk wani abu da zai cutar da kai nake yi, amma tun da yanzu kaga none, I will just take your life." Ya ɗaga ƙarfen ya saita tsinin akan cikin Barak. Hannun shi ya ɗaga zai caka ma Barak a ciki. A hankali Barak ya saki ƙara, Nana ta saki ihu. "No, why, PA? I love him. I always do. Why? Please don't kill him. I'm begging you, PA. Wallahi ina son Barak sosai, please." PA ya kalli Nana da jajayen idanun shi. Kowa na zaɓen Barak kaina. Ya girgiza kai. "No, I can't take this anymore. I can't stand everyone choosing Barak over me. No." Ya sa hannu ya ɗaga Nana ya jefar da ita kan gado, ya sake ɗaga ƙarfen zai caka ma Barak. Nana ta yi ihu daga kan gadon. "Shift to the left, Barak." Daidai lokacin da ƙarfen ke sauka, Barak ya ɗan matsa ƙarfen. Ya matsa ƙarfen ya yaga fatar gefen cikin shi sosai, ya jini ya fara bulbulowa. Farar rigar da ya sa ta ɓaci da jini. Nana ta fashe da kuka tana ihu. "You kill him, PA, ka kashe min Barak ɗina. I hate you, I hate you." Sakin ƙarfen PA ya tsaya gaban Barak, ganin yana numfashi, jini na bin bakin shi, kan shi da cikin shi yasa ya yi murmushi. Wandon shi da ke kan gado ya ɗauka, ya ɗau shirt ɗin shi yasa ya fisgo gashin Nana da ke kuka sosai kan gado, ya kama ta. "Let's go." Nana ta fisge kanta. "I'm not going anywhere. Ka kashe ni, nima na bi shi. Just kill me." PA ya fashe da dariya yana cizon leɓe. Hannun shi ya sa ya matso kirjinta da ƙarfi sai da ta ƙara. "Ta yaya zan kashe ki? Kina da abubuwan more rayuwa haka. Ba zan taɓa kashe ki ba. Kin dawo sex machine ɗina, my prisoner." Ya tura ƙeyan ta gaba tana kuka, ya tusa ta cikin motarta.
Ya shiga ya ja motar da gudu ya bar anguwar gabaki ɗaya. A hankali Barak ke lalube neman abin da zai ɗaura akan ciwon saboda kar jinin shi ya ƙare. Kamo wani abu da bai san me ba da ya ji taushi ya dunkule ya ɗora kan ciwon, yana numfashi kaɗan kaɗan. A hankali bakin shi ya furta, "Baby na." A firgice Rufaida ta farka daga baccin tana turo baki, "Ni ba babyn ka bane, mutum na baccin shi kana wani kiran shi ni?" Jin shiru ya sa ta waiga, bata ga kowa a ɗakin ba, amma ai ta ji muryar baturen nan ya kira ta. Gefen cikin ta ta ji yana mata zafi sosai, bargon jikinta ta yaye, ta kalli wurin ta ga jini. Hannu ta sa a wurin ta ga babu ciwo amma ga jini. Jin zuciyarta ne mata zafi da zogi kamar ta yi kuka, gashi sai kawo mata bature yake, yasa ta tashi tsaye. Bata bi ta kansa riga ba, ta ɗau hijab ta sa, ta fara bin ɗakunan tana buɗewa, ta ga bashi fito daga part ɗin gabaki ɗaya. Ta yi ta tafi part ɗin ɗazu. Tana shiga ta ga Dad da Mommy da Amma. Agogon ɗakin ta kalla ta ga 5:30. Mom ta kalle ta, "Daughter na, kin tashi? Ɗazu na shigo kina bacci." Rufaida ta kalle su, alamun damuwa ƙarara a fuskarta, ta ce, "Ina baturen nan?" Amma ta ce, "Ɗazu na gan shi da zai fita, ya ce min zai je ya kwaso miki kaya ne." Rufaida ta fashe da kuka, "Ni dai ku kira shi ya dawo, ina jin wani iri a jikina, duk inda yake he is not safe, ni dai ku kira baturan." Ta ƙara sa magana tana kuka sosai. Don ta samu kwanciyar hankali yasa Dad ya ɗaga waya ya kira Barak, sau uku ba a ɗaga ba. Ajiye wayan ya ce bai ɗauka ba. Rufaida ta fashe da kuka, amma ta ce halama yanzu meeting ya shiga ko wani uzuri. Mom ta shiru tana kallon Rufaidan, ita ma tun ɗazu take jin wani iri, ko dai gaskiyar Rufaida ne he is not safe. Something is wrong definitely. Ta kalli Dad ta ce, "Alhaji, tura wani ya bi bayan shi please, Dad." To masu sauraro, duka duka ina ga anan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wuni lafiya.